Na farko, a farko da aka kudeta kana bayan Cani, ka ce kuma ka dawo Bazoum, sannan kuma ka dawo Cani, yanzu kuma ka ce ka koma Bazoum. Sannan kuma kana son wani mai hujja ya zo wai live ɗinka ya faɗa ma wai shi hujjar da zai kare Cani game da ita. Yau kai da kake kare mutum yau, gobe ka koma kuma ka ce kuma kana ƙalubalanta shi.
Ita ce siffa mai kyau ta ɗan adam. Dukkan abin da yake komi daraja ce gare shi, inda ya gano ba kan gaskiya bane, to kai ya ji tsoron mutane, ya ji tsoron Allah, ya fito ya yi bayani a kan shi.
Turƙashi, tun kafin a je ko'ina, baya ga juyin mulkin da sojoji suka gudanar a jamhuriyar Nijar ɗin, wasu daga cikin magoya bayan juyin mulkin sun fito suna nuna ra'ayinsu na komawa gun tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin. A cewar su, tunda sojojin juyin mulki suka gudanar da juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, babu wani ci gaban da suka kawo ƙasar Nijar ɗin, sai dai koma bayan tattalin arzikin ƙasar da aka samu. Kana haka sun ce sojojin juyin mulki ba su da wata hujjar yin juyin mulki a jamhuriyar Nijar ɗin, kawai dai sun yi ne saboda son ransu. Sai dai 'yan Nijar ne ma daga baya da suka gudanar da juyin mulki sai suka ce ba sa son zaman Faransa a ƙasar su. Sun ce wannan dalilin ne kawai sojojin juyin mulki suke da shi, kuma dalilin ma na 'yan ƙasa ne na fitowa da furtawa cewa ba sa son zaman Faransa a ƙasar su. Sai dai wasu suna ganin ba ya daɗe wanda har mutane za su gaza ga mulkin soja ba, dangane da cewa bai fi wata 3 da wasu kwanaki da juyin mulkin da aka gudanar a ƙasar ba. A cewar su, bai kamata a ce har jama'a sun karaya ga wannan tafiyar na mulkin sojoji ba, domin kuwa kwata-kwata ba su daɗe da ƙarfin mulkin ƙasar ba. A cewar su, dama ana nan tafiye, duk wanda suka taho tafiyar Cani ɗin ba da alkhairi ba, duk za su bayyana su fara nuna kansu. A cewar Mustapha, ya ce shi babu wani ci gaban da sojojin juyin mulki za su kawo ƙasar, saboda ya duba ya tunani ne shi yasa ya koma tafiyar tsohon shugaban ƙasar Nijar ɗin. Sai dai wasu daga cikin magoya bayan mulkin soja a jamhuriyar Nijar ɗin sun fito sun mayarwa da Mustapha raddi da cewa ba ya saba ya ce ya bar tafiyar sojoji ba, kuma ana nan gaba sai ƙara dawowa cikin tafiyar. To Allah samu dace. Kafin mu saka muku faifan bidiyon nan, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.
Yawa Mustapha, aiki ya biyo ta kanka. Abu guda da nake so in yi ma magana a kan shi, Mustapha, kada ka taɓa ɗauka followers ɗin da ke bin ka kana rena musu wayo. Na farko kenan abin da nake so in gaya ma, kada ka taɓa ɗauka followers ɗin da ke following ɗinka mutane, kada ka taɓa ɗauka su 'yan renin wayo kana rena musu wayo. Na farko, a farko da aka kudeta kana bayan Cani, ka ce kuma ka dawo Bazoum, sannan kuma ka dawo Cani, yanzu kuma ka ce ka koma Bazoum. Sannan kuma kana son wani mai hujja ya zo wai live ɗinka ya faɗa ma wai shi hujjar da zai kare Cani game da ita. To abin da nake so Mustapha ka bambance min nan na, kamar can lokacin da kake faɗin laifukan Bazoum, sharri ne kake yin Bazoum, ko kuwa a can lokacin da kake faɗin gaskiyar Cani akan abin da ya sa aka juyin mulki, ƙarya ne kake yi, ba gaskiyar ce ba Cani kake faɗi. To Mustapha, duk abin da za ku daina cewa ku yi amfani da kwakwalen mutanen da ke following ɗinku. Mutum ya ɗauke ka mutum yana following ɗinka, yana bibiyar abubuwan da kake, amma kai ka ɗauke shi ɗan rainin wayo, kana ɗaukar shi kana amfani da shi wurin kai ka cimma burinka. Kamar yanzu wannan abin in ka dibe shi naka, kamar kai ya zama rainin wayo. Ka gane ko? Kamar ya zama rainin wayo fi sabilillah. Sannan Bazoum, duk wanda ya ce yana son Bazoum tun da aka yi kudeta zoke yanzu, idan dai har bai canza ra'ayin shi ba, lalle na san soyayya ce ta mutum wanda duk yanda mutum yake da makiya sai ya samu masoya. Amma bai yiwa a ce yau kana Bazoum, gobe kana Cani, yau kana Cani, gobe kana Bazoum. Shi wannan kamar kana rena mu mutane da wayo ne Mustapha, gaskiya ce wannan. Ka gane? Saboda na ga maganar ka, amma ka ce wai mutum ya zo live yana, ni kuma ba zan zo live ɗinka akan mai magana akan Cani ba, saboda ban da wannan lokacin inda game da kai ne yanzu. Amma ina da lokacin da zan yi maraddi da ka tuna cewa mabiyanka ba suna bin ka bane dan ka rena musu da wayo. Ta ya yau kai da kake kara mutum yau, gobe ka koma kuma ka ce kuma kana kalubalanta shi? Idan mulki na tsakani da Allah ne za a yi Niger, aka zo aka kuma saba wasu abubuwa a cikin mulki, yau ina bin Cani, sai na zo na ga su Cani sun yi wani abin da ba shi ba a cikin mulki, zan fito ne in ce ina ƙalubalantar wannan abin da su Cani suka yi ba daidai ba ne, da a gyara shi. Ina so kina a gyara. Amma ba wai a'a dan yau kawai Cani ya yi wani abu cikin Nijar ba sai in ce na fita tafiyar Cani na koma tafiyar Bazoum. Gobe kuma in komo in ce na fita tafiyar Bazoum na komo Cani. A'a, in kuna so mu gyara ƙasar, in ƙasar ce kuke so mu gyara, to dole ne idan muka ga wani abin da ya faru a cikin mulkin da su Cani suke nan suna yi yanzu, mu fito mu ƙalubalance su Cani, mu ce musu wannan abu da suka yi kaza, wannan muna ƙalubalanta shi da a gyara muna shi, saboda mu Nigerian ne.
Ba mu ce a mun fita tafiyar Cani ba. Akwai wanda isa ya milki ba a ci gyaran shi ba? Ka gaya mun shi, wane ne zai yi mulki a ce ba za a ci gyaran mulkin shi ba? To ba barin mutum ba ne ake idan yayi kuskure. Idan ka ga mutum ya abin da ba daidai ba, lala ba barin shi ne kake ba, gaya mai ne kake kuskuren shi sai ya gyara. Idan kai kana son Nijar ne, ka fita tafiyar Cani. In kana so ka koma tafiyar Madaki, wannan kuma ya rage naka. Amma dai ku mabiyan shi, to ku san wanda za ku yi da shi, saboda ba daidai ba ne wannan abin da kake yi fi sabilillah. Wallahi yau in kana da ra'ayi, duk yadda za ka koma ka koma, amma ya kamata a ce ka tsaya kai amfani da hankalinka, kai tunani da kanka, ka gani abin da kake nan gayi abu ne da ya dace ko bai dace ba. Yara ƙananu da suka tsaya akan tafiyar Bazoum suke, ba su canza ba, suna nan akan Bazoum su suke. Sai kai ka dawo nan, ka dawo nan, ka dawo nan, ka dawo nan, kuma ka ce wai mai hujja zo ya kalubalance ka. Wace hujja kake nema to ka yanzu? Ka gaskata Cani nan, ka ce Bazoum ya laifi nan, duka sharri na kake musu, duk abin da kake faɗa a kansu ba gaskiya ba ne. To ka bar wahal da kanka kenan, ka bar mutane su huta kawai, ka bar kowa da ra'ayin shi kawai. Wanda ya shi yana iya kalubalantar Cani idan sun yi wani abu ba daidai ba cikin mulki, ya fito social media ce kai magana, ka ce eh, kana kalubalanta abu kaza da ake cikin mulki kaza, a gyara. A kana ɗauka abu yara ƙanana ba su abin da kake da girman ka. Kayi abin ga kusan so uku ina ganin ka, ban taɓa ma magana ba. Ina tare da kai, ina bin ka, kuma ba wata matsala tsakanin ni da kai. Dan kakka ga wani maraddi kai tunanin a wani abu ne sa ni maraddi, gaskiya ce na gaya ma.
Ita ce siffa mai kyau ta ɗan adam. Dukkan abin da yake komi daraja ce gare shi, inda ya gano ba kan gaskiya ba ne, to kai ya ji tsoron mutane, ya ji tsoron Allah, ya fito ya yi bayani a kan shi. Ku irin ku ku ne wanda yau ko da kun gane gaskiya akan abu, to kumiya take hana ku ku hito ku ce ga abin da kuka gano, saboda ku kun sa a ranku ku da ku ji kumiya to gwara ku haɗu da Allah ba daidai ba. Ni kun bani jin kumiya akan in na yi kuskure in ce na yi kuskure. Tabbas yadda ka faɗa cewa a baya ina kare tahiyyar ne, ina kare ta ne bisa fahimtar da na yi, kuma ina kare ta ne ina bincike, kuma ba wai ina kare ta ne don ƙiyayyata da Bazoum ba. Ina kare ta ne bisa kyakkyawan niyyarsu wadda na ji, wadda na gani, kuma na yarda da ita, kuma na yi tsaye a kanta, na yi addu'a, kuma na yi iya bakin ƙoƙarina. Wannan ni a gare ni ba daidai ba ne ba. Alama ce kawai ta wasu abubuwa daban-daban wanda ku kuka sa a kanku, wanda ko da kun yi laihi, ko da kun gane gaskiya, to ku kuna jin kumiya yau a ce kun hito kun nuna nadama ko kun nuna ba haka nan ba ne ba. Dama na san da ire-iren ku za su mai irin garaddi wanda kusan a so a nuna cin mutuncinka. Kakka manta kusan kwana 100 da wani abu na yi ina sukan mutanen Bazoum da tarayya, in dai zagi ne ko cin mutunci, ba irin wanda ban gani ba. Naka ba komi ba ne ba. Amma masa wanga mai aiki da shi, bari in maka wasu magunguna kaɗan. Tabbas, tabbas ƙasar mu Nijar tana buƙatar juyin mulki. Game da riƙon da PNDS tarayya ta yi game da mulkin da suka yi na shekara 12, duk ɗan Nijar wanda yake kishin Nijar ya tabbatar da cewa ƙasar nan tana son gyara ko kuma tana son juyin mulki. Kuma duk ɗan Nijar ya yarda cewa tabbas Nijar tana buƙatar cewa mu raba gari da wannan Turawa. To amma abin da ba mu gane ba, abin da ya shige mana kai, abin da ya zamo an cuce mu, ai wasa da hankalin mu, shine cewa duka Nijar kowa na zaton cewa an ma tarayya juyin mulki. Wasu haka ne kasa suka jin daɗi, wasu ba haƙiya da Bazoum ba ne ba, a ƙiyaye kawai tarayya ce. To amma abin da ba su gane ba, ba tarayya ba ce aka yi ma juyin mulki, Bazoum ne aka ma juyin mulki bisa wasu dalilai wanda za mu kawo muku sunan gaba, kuma insha Allah za ku fahimce su. Yanzu ku duba ku gani, a iya ɓannar da aka yi shekara 10 da suka wuce, ba a yi rabinta cikin shekara 2 ba. Ma'ana mulkin da Isu da aka yi na shekara 10, ba a yi ɓanna wannan ba cikin shekara 2 wanga da aka zo. Amma yau sai muka ga ba ɗan Isu baya goyon bayan Bazoum kwata-kwata. Wanda suka kama Bazoum suka hana a ji muryar shi, suka hana a gan shi, kuma su suke kare lahiyar ɗan Isu, ba sa ma son zancen wai a je a kama shi ko a tugume shi. Sannan bancin ɗan Isu, Idan irin jahohi manya-manya 'yan tarayya, bari ɗauki misali yanzu kamar Tawa, a ce kamar Adaye zai hito ya ce ma Bazoum mutumin banza ne, ya ji daɗi da aka sauke shi. Wallahi an raina mu da hankali, amma za mu gane insha Allah kaɗan kaɗan. A ce yau sun hutu, 'yan tarayya suna kushe Bazoum, suna kare ɗan Isu. Ina tunaninku? Ba irin juyin mulkin da muka yi tunanin ayi ne don a gyara ƙasa aka yi ba. Wani juyin mulki ne aka yi don dai biyan wasu buƙatoci. A yi amfani da buƙatocinmu ne don dai a samu goyon bayanmu. Yanzu an gama samun goyon bayanmu, yanzu kuma an shiga aiki wanda shine ya kawo su, kuma mu zuba ido mai kallo. Da yawa sai su ce ai ga ɗan Isu na an kama, ai ga kaza. Ai kamu ba shi ba ne ba. Ka san cikin condition da yake? Eh? Ka taba jin labarin shi? A wani gidan kusa yake? Ɗaiɗaiɗai ne suka sani. Ka san yadda yake ciki? To ku bi abin nan a hankali. Tabbas Nijar na buƙatar juyin mulki. Tabbas Nijar na buƙatar a kori sojoji. Amma ta hanyar da aka yi wanga, wallahi ba a yi shi daidai ba. Ba daidai ba ne ba. Maganar gaskiya. Ni ban da ƙiyayya da Bazoum, ban da ƙiyayya da Tchiani. Da ma na ga muku duk inda na gano wani abu sai na gaya muku. Don ni haƙƙi ne a wayana mutanen da suke bibiya ta. In kai kana bibiya ta kawai dan dai ina son Tchiani, to kayi kuskure. Kayi kuskure. Sannan akwai masu dibin cewa nawa aka biya ka, nawa aka baka, ko amma barazana za a kashe ka. Astaghfirullah ya Allah. Maganar gaskiya, babu wanda ya mini barazana, babu kuma wanda ya taya ni, kuma ban kai matsayin da zan dogara da sai a taya ni. Ni namiji ne wanda yake neman na kanshi. Ban dogara da kowa ba sai Allah. Hatta da gidanmu ban dogara da shi ba, dan da na dogara da gidanmu da ba zan zo Libya ba. Wanda suka sani ku bibiye su gaya muku. Da na dogara da hatta gidanmu to da ba zan zo Libya ba. To ni da kaina na dogara. Mu je magana ta ƙasa. Ku riƙa zuwa mana haɗuwa baki da baki, muna tattauna, muna yin masayin zance. Kwana 100 muka yi muna kokowa, muna gayin magunguna ba su walwalwa cikin yau rana guda ɗaya. Dole sai mun bi su ɗaya bayan ɗaya mu gane. Tabbas PNDS Tarayya ta nakasar da ƙasar mu, gaskiya ne. To amma ba PNDS aka yi ma mulki, aka yi ma juyin mulki ba. Bazoum aka yi ma juyin mulki. Wa yake saman mulki? Ɗan tarayya. Yan tarayya ga su nan inda duka ba su kai suna zaman da su. To tarayya ce ta zo ta rabu gida biyu. Mutanen da Isu suka yi gehe, mutanen Bazoum suka yi gehe. Su wane mutanen da Isu? Su ne ga su nan. Su Tchiani da duk wanda ka ga ba a kama ba, wanda kuma ka ga an kama mutanen Bazoum ne. Abba da kake kallo ɗan Isu, wannan kuma ayi ne dan a buga kawunan ku su daina aiki. Ku tashi daga kwana mutane, kuna tashi daga kwana. Mu ba mu da ƙiyayya da Bazoum, ba mu da ƙiyayya da Tchiani. Mu wanda zai gyara mana ƙasa muke buƙata. Sannan ka yi aiki da hankalinka. Tchiani yana da goyon bayan Tumba, yana da goyon bayan General Tchiani, yana da goyon bayan Barau, ga na Barau ne kowa ya sunan shi, da duk janar janar inga. Amma a ce sun kasa sama mai tsaro da zai iya fitowa bakin stade ko bakin escadrille ko da na 30 minutes, sun kasa sama mai wannan tsaro. To shi tsakaninsu ba wani shiri ke da kwai ba, ba wata yarda ke da kwai ba. In kuma yana da goyon baya, a kai Bazoum gidan kwaso in mai laifi ne. Duka sojojin da yawa ba su yarda ba. Amma me yasa kuke ganin su yarda? Saboda an fi ƙarfinsu. Dole ba su da ƙarfi. Amma kaɗan kaɗan komai zai bayyana. Muna nan da ku.
To Allah sa mu dace, kar ka manta kana tare da tashar Taskar Nijar TV, ka daure ka danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode.